الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu yammaci ne na Laraba, wacce ta daidai da 10 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1440, daidai da 15 ga watan Mai shekara ta 2019. Wannan shine darasi na 292 daga cikin jeren giyar darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuke saurare daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da ke number 4 Madarkaci Road a Gaskiya Layout a Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Kafin Malam Albani, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Makarantar da ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da Sunna a bisa tafarkin salaf, Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Ba mu gushe ba muna karatu a ƙarƙashin tafsirin aya ta 59 a Suratun Nisa, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Kafin mu ƙare tafsirin wannan aya, akwai tambayoyi da wasu 'yan uwa suka rubuto da ke da alaƙa da karatuttukan baya. Za mu shigar da waɗannan tambayoyi, mu amsa waɗanda muka sani, waɗanda ba mu sani ba kuma mu fawwala ilimi zuwa ga Allah. Mai tambaya ta farko yake cewa: assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ka yi magana akan amana da cikata. Allah shi gafarta malam, ina hukuncin wanda zai samu admission kuma ya samu aiki, wani a ɗaga mai ƙafa, wani kuma ya je wurin aikin sannan ya je makarantar, ko ya wakilta wani a madadinsa? Idan na fahimci ka, kana magana ne akan dama da ake baiwa wasu na karatu, ma'ana suna aiki a ba su damar karatu. Wannan yana da alaƙa ne da irin ƙa'idar da aka bi gurin ɗaukar ka aiki. Al-muslimuna ala shurutihim, haka Annabi ya faɗi. Musulmi suna kan sharuɗan da suka gindaya wa junansu, illa shartan ahalla haraman aw halala ahalla haraman aw harrama halalan, sai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal, wannan shi kaɗai bai halatta a bi shi ba. Amma idan ga sharaɗin da aka ɗauke ka aiki, to wajibi ne in an mu'amalance ka da wannan sharaɗin, to an yi maka mu'amala ta adalci. Na fata mun fahimta. Tambaya ta biyu yake cewa: malam, aure kuma da yawa ɗalibai Da sauran 'yan uwa ustazai sukan je neman aure, sai iyaye su sa wasu sharuɗa da sukan fi ƙarfinsu, kamar gama makaranta da makamantansu. Hakan yakan kai ga samun matsala. Malam, ina mafita? Mafita ita ce sai in an sama sharaɗin da ba za ka iya ba, sai ka tafi ka je inda ba za a sama sharaɗi ba. Tunda dai kaga yar ba kai za ka aura ma kanka ba, yar su ce, sun ce sai ta gama makaranta. In za ka iya jira, ka jira. Ina fata mun fahimta. In kuma ka yi jiran gawan shanu su, to shi kenan. Ma'ana ka gama jira, an kai lokacin da za a baka, sai aka ga baka da kuɗi. To kaga yana daga cikin consequences na jiran kenan. Da haka in za ka iya jira, ka jira har sai ta gama makaranta, kuma ka sani da cewa ba lallai a baka ba. To in kuma ba za ka iya jira ba, sai ka tafi. Shari'a duk ta baka dama. Ta gefe guda kuma kira ake zuwa ga musamman iyaye su ji tsoron Allah. Karatu bai hana aure, aure bai hana karatu. Ana iya a yi kowanne kuma a yi ɗayan, a yi aure a ci gaba da karatu. Ina fata mun fahimta. Kuma idan har kun yi wa wani alkawalin za ku ba shi ya in ta gama makaranta, to ku ji tsoron Allah ku cika wannan alkawalin, don alkawali ne. Yana daga cikin abin da idan ka furta to ya lazumci ka, sai ka cika shi. A cikin hadisi Annabi ya ce: "Thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun." Daga ciki akwai aure ko ba da aure. In har kai alkawalin zaka ba da ‘yarka ga wani, to lallai ka cika wannan alkawali. Ta gefe guda kenan. Ta ita kuma idan aka yi alkawali ko ta yadda ta yi alkawalin za ta auruwa ne, amma sai ta gama makaranta, to a haƙƙinta haramun ne ta sauya ra'ayi. Ina fata mun fahimta. Asali asali jama'a, abin da ya fi dacewa, idan ka ga mace kana so, kawai a yi aure a wuce wurin. Shine asali jama'a, a yi aure a wuce wurin. To don ko da iyayenta sun yi alkawali kuma sun riƙe alkawalin, ba lallai ba ne tunanin da ta shiga jami'a da shi ta fito da shi, ba lallai ba ne. Tana iya shiga jami'a da tunanin kai za ta aura, kai ustazu. Bayan ta shiga ta ga kaza, mana ta yi gane-gane, ta yi jiye-jiye, daga baya ta ga kai fa ba kai mata ba, ka yi wani ɗan lokal haka. Da gaske ne, wallahi da gaske ne. Ko kuma ta saka maka sharaɗin cewa sai ka ɗan rarrage gemunka, sai ka ɗan riƙa sakin wando, kana ɗan sa ƙananan kaya, sai kuma ustazu ba za ka iya ba. Don haka asali jama'a, in har ka ga mace kana so, ita ma tana son ka, to lallai ne waliyinta ya aurar da ita ga wanda take so. Wannan shine maslaha, kuma shine abin da asali shari'ar musulunci yake a kai. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Sannan mai tambaya ta gaba yake cewa: "Assalamu alaikum malam, don Allah ina son bayani dangane da ayar da ke magana akan cewa fa'iza qadaytumus salata fadhkurullaha," nan dai bai ma sanya ta'un ɗin ba, "fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, fa idza tuma'anantum fa aqimus salah, inna as-salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Da yadda ake haɗa sallah lokacin ruwa, sanyi ko duhu. Yana tambaya game da waɗannan. To ita dai ayar tana nan cikin Suratun Nisa'i, ba mu zo kanta ba tukuna. Don haka za mu jinkirtar da baka amsar saƙon da ayar ke ƙunshe da shi har sai mun kai kan tafsirin ita ayar insha Allahu ta'ala. Ita ayar ta zo ne don bayani game da yadda ake yin salatul khawfi, wato sallar tsoro.
In mun je can za mu yi bayani insha Allah ta'ala. Game da abin da ya shafi haɗa sallah kuwa, ya tabbata a sunna ana haɗa sallah da uzuri. Ana haɗa sallah da uzuri. Wannan uzuri na ruwan sama ne, ko uzuri na iska, ko uzuri na taɓo, ko uzuri na duhu. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka yi ilhaƙin su, wato daga cikin uzurori da ke sa a haɗa sallah. Aka ga akwai ƙasashen da suna fama da iska, sai ka fito sallah iska sai ta tafi da kai, a neme ka a rasa. To kaga sai a kintaci lokacin da iskar take lafawa sai a haɗa sallah, shi kenan sai kowa ya tafi gida. Akwai ƙasashen da suke fama da matsalar dusar ƙanƙara, snow, za ka ga yana sauka. Irin wanda yana daga cikin uzurori a musulunci da ke sa a haɗa sallah. Asali game da wannan hadithin Muslim ne, hadithin Abdullahi dan Abbas da ya ruwaito cewa Annabi ya haɗa sallar magriba da isha, azahar da la'asar. Da aka tambayi Ibnu Abbas, me kake ganin dalilin da ta sa Annabi ya haɗa waɗannan salloli? Ibnu Abbas ya ce, arada Allah yuhrija ummatahu. Annabi ya yi nufin kada ya matsa wa al'ummar shi, kada ya kuntata musu. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum algafatta malam, menene hukuncin mai kasuru ya bi mai cika sallah, a yi raka'a biyu ya sallame, ya miƙe a ƙarasa da shi, ya zama ya yi azahar da la'asar kenan? An fahimci tambayar shi? Mai kasuru ya bi mai cika sallah, maganar da take daidai tafi zama daidai daga cikin maganganun da malamai suka yi, asali mai kasuru bin jam'i a masallaci a haƙƙin shi ba wajibi ba ne. Don haka ya haɗu da irin shi mai kasuru su yi sallar su ta kasuru, ko a gida ko a masaukinsu. Wannan shi ne asali. Amma idan har mai kasuru ya zo masallaci, to liman yana iya ya haƙura da limanci ya baiwa mai kasuru dama ya ja sallah, ya yi kasuru ya sallame, waɗanda suke mazauna gida sai su miƙe su cika sallolinsu. Ko kuma a'a, liman ya maintaining position ɗin shi, yana nan a matsayin shi na liman sai ya yi limanci. Yanzu kenan mai kasuru zai bi mai cika sallah ko? Malamai suka ce abin da ya fi dacewa, in har mai kasuru ya bi mai cika sallah, shi ma ya cika sallah. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa, ya cika sallah. Wannan ita ce fatawar da Ibn Hazmin ya tafi a kai, ita ce fatawar wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce fatawan wasu daga cikin tabi'ai. Idan ka karanta littafin Al-Istizkar na Al'imamu Ibnu Abdulbarri, ya hikaito waɗannan maganganu kuma ya tabbatar da wannan maganar ita ce daidai insha Allahu ta'ala. Don haka in mai kasuru ya bi mai cika sallah, abin da ya fi dacewa shine ya cika sallah. Ina fata ka fahimta. Mai tambaya ta biyu ƙarƙashin wannan takarda yake cewa, menene hukuncin dogon taɗi a musulunci? To, dogon taɗi a musulunci ba daidai ba ne jama'a. Don dogon taɗi a musulunci yana daga cikin abubuwan da ke sababar da fitina, musamman tsakanin matasa da 'yan mata. Don haka asali a musulunci, ka ganta ta ganka, kana santa tana son ka, ka nemi izini a wurin waliyinta, ya baka izini, an sa ma sadaki ka biya, to shikenan abu ɗaya ya rage. In har ka ganta ka ga abin da zai ja hankalinka zuwa ga aurenta, ra'aita minha ma yad'uka ila nikahiha, ka ga abin da zai ja hankalinka zuwa gare ta, ka tabbatar tana da salamatul a'dha, gaɓoɓinta gaba ɗaya lafiyayyu ne, Ka ga wasu abubuwa tattare da ita da zai ja hankalinka. Fara ce, dama fara kake so. Doguwa ce, dama doguwa kake so. Ba ta da wani aibi, ba ta jefa kafa, ba mai ido ɗaya ba ce. Ma'ana duk waɗannan abubuwan ka ga abin da zai sa ka aure ta. To abin da ya fi dacewa kawai a zo a yi aure. Amma a ce a yi ta taɗi, a fahimci juna, a fuskanci inda kowa ya dosa, a jama'a, a wannan yanayin ne ake samun fitina jama'a. Fitina ce ke biyowa baya. Ina fata mun fahimta. Don haka a yi aure shine kawai abin da yake daidai insha Allahu ta'ala. Dogon taɗin nan da ake yi, wani zai yi wata 9 yana taɗi, don an sa mashi rana wata 18 ne. Da haka zai yi wata 9, shekara 1, wata 15, ma'ana za a yi ta taɗi har a taɗiye juna. Wallahi jama'a, daga nan fitina sai ta faru. Wallahi jama'a, daga nan fitintinu ke faruwa. Mafi yawanci idan ka ga haka ya faru ko irin dogon taɗin nan, in har ba a yi wasa ba, shaiɗan ya gitta, to shikenan sai har ta kai ya sadu da ita da shubuhar ai ya riga ya biya sadaki. Sai kuma a dawo ana neman fatawa, ina hukuncin wanda ya biya sadaki an sa rana sai ya sadu da ita. Wallahi jama'a, kuskure ne. Asali abin da ya kai ga al'umma ga wannan fitinar shine dogon rana da ake sawa ɗin nan. Don haka kana son ta, kawo sadaki, mako mai zuwa zo a ɗaura aure. Wannan shine sunna, shine daidai jama'a. Wallahi shine daidai. Duk wata fitina da take faruwa kafin aure, wannan yana daga cikin sanadin faruwarta. Yana daga cikin sanadin faruwarta. Mafi yawancin 'yan mata ba a 'yan mata ake aurar da su ba, sai an gusar musu da budurcinsu tukuna. To wannan mushkila ce. Wani lokaci iyaye suna ba da uzurin cewa wannan rana da ake sawa mai tsawo fafutuka ake na ya za a yi a yi mata kujeru, ya za a yi a yi mata kayan ɗaki da jeran kaza da kaza da kaza. Yi mata abin da kake da shi, shi ma wanda kake so ka ba 'yarka, karɓi abin da yake da shi, a awar da su tafi su je su ci gaba da zama. Ina fata jama'a mun fahimta. Wannan shine sunna jama'a. Amma kaga an gama aure, kowa na nishi, kowa ya sha wuya. Shi dai tukuna sai ya yi ɗan wuya, sai ya rame, sai ya ci bashi, sai ta yana munin shi ya fito, sai di ya rame, ya sai da babur ɗin shi, ya ci bashin banki, ya ci loan a wurin aiki, duk sai ya haɗa. Ita ma uwar sai ta ci bashi, uban sai ya je ya ci bashi, kowa sai ya wahala. Aure a musulunci ba haka yake ba jama'a. Asali aure a musulunci ba an shar'anta shi ba ne don a sha wuya. A wannan zaman da muka yi daga fara karatu zuwa yanzu, ya isa a ce an aurar da ko mutum 50 ne. Mutum 50 ya isa a ce an aurar da su. Amma ai ta wasu technicalities jama'a, wallahi ba daidai ba ne, ba sunna ba ne. A yau ba bambanci tsakanin Ahlus sunna da waɗanda ba Ahlus sunna ba. In dai game da aure ne, ba bambanci. Don haka sai ya zama har ka tafi wurin wasu daban su yanka wuyanka, don dama ka san inda ka kai kanka, har sai ka gwammace haka da ka zo gurin ɗan uwanka Ahlus sunna da kake tsammanin samun sauƙi, sai ka ga rashin sauƙi. Ka tsammaci rahama, ka ga rashin rahama. Kana ustazu ka je neman aure, ka ji an yanka maka 100,000, 150, 200,000. Wani wallahi jama'a bai taɓa riƙe 100,000 gata a hannun shi a haɗa wuri guda ba. Ka ce ya kawo 100,000, ya zai yi? Don haka duk sunnan nan taka wallahi ba zai riƙa kallon ka da mutunci ba. Kuma ba addinin ne ya ce ka yi haka ba. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. To sannan tambayar shi ta uku yake cewa, shin yaro ɗan shekara 15 idan yana da hankali Zai iya yin aure a shari'ance? Amsa ita ce eh, ko da ƙasa da haka ne. Ana iya a aurar da yaro ko da bai balaga ba, a aura mishi wacce take tsaran shi, irin shi, wacce bata balaga ba, ya halatta a musulunci. Sai dai malamai suna cewa al'amarin shi, al'amarin auren, to ba a hannun shi yake ba, yana hannun waliyin shi ne, saboda shi ai ba ja'izu tasarrufi ba ne, shi mahjurun alaihi ne. Yadda in yana da dukiya ba za a danka mishi ita ba, yadda in yana da wani shago ko wata kaddara, gona ko gida, ba za a mallaka mashi takaddun ba, to haka aure ba ja'izu tasarrufi ba ne shi. Don haka sai ya zama sakin matar da wasu abubuwa da suke da implication game da abin da ke da alaka tsakaninsu, to bai da iko akai, yana hannun waliyin shi ne. Don haka a cikin wasa in ya ce ya sake ta, to bata saku ba, don shi ba ja'izu tasarrufi ba ne. Ina fata mun fahimta. Da za a yi haka, da sai ya fi sauƙin wasu ɓarnace-ɓarnace da suke faruwa. Wace sai ta daɗe, sai ta gama digiri, sai ta gama masters, sai ta yi PhD, wata shekara 30, 35, budurwa ce ba a aurar da ita ba. To kaga in har ana iya a yi haka, to wannan tsarin cewa yaro kankani a yi mishi aure ba laifi ba ne a musulunci, babu dalilin da ya hana haka. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. To sannan tambayar shi ta huɗu ta ƙarke yake cewa, shin ya halatta na ba da 2,200 a bani 2,000 a gurin masu POS? Amsa ita ce ya halatta, saboda ai hidima za su yi maka, kuɗi za su tura maka, watakila za kana son kai transfer kuɗi ko ka je wani gari da babu banki, ko kun fahimta jama'a? Za ka je ka ba da kuɗi a tura maka, a kai maka wani wuri. Ba shi da bambanci da a lokutan da ci gaba bai, ma'ana kai bai waye ba, babu banki, babu fasahar zamani wurin tura kuɗi. Ba shi da bambanci ka biya mutum kuɗi, ka ba shi kuɗi ya kai maka wani guri, ka biya shi saƙon aikawa. Ba shi da bambanci. Kamar yanzu ka sai kaya daga wani wuri, sai a ba da kayan za a kai su wani gari, ai ana ba da kuɗin dakon kayan, babu laifi. Kamar yanzu ne ka yi siyayya ta intanet, ta AliExpress ko ta Jumia ko ta Alibaba ko wani abu, wasu manyan shaguna da ke kan intanet, ai akwai kuɗin shipping da ake biya, ko kuɗin dakon kaya daga ƙasa kaza zuwa kaza har a kawo maka inda za a kira ka ka zo ka karɓa. Wannan kuɗin dakon kayan babu laifi, ƙwadago aka yi ka biya, wannan babu laifi. Ina fata mun fahimta. To sannan mai tambaya ta ƙarke yake cewa, ala gafarta malam, ina hukuncin wanda ya ce ma matarsa tana jinin al'ada, ya ce mata sai ta yi sallah alhalin tana al'ada, kuma yana kwanciyar aure da ita matar tashi a wannan halin, me hukuncinsa a addinance? To a addinance kam ya aikata haramun. Ka kusanci matarka tana al'ada, wannan haramun ne, ba daidai ba ne. Kamar yadda mace da take al'ada ba ta yin sallah, wannan shine hukuncin shari'a. Hadisai sun tabbatar da haka, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata yarda, wata ta tambaye ta ta ce, ma balul ha'idi taqdi sauma wala taqdi sala? Me yasa ne masu al'ada mata in suna jinin al'ada ba ta yin sallah da azumi, amma tana rama azumi ba ta rama sallah? Aisha sai ta ce da ita, a haruriyatun anti? Ke ba haruriya ce? Ma'ana ke khawarij ce? Don khawarij ne suke wajabta wa mace rama azumi da rama sallah. Wannan mata mai tambaya sai ta ce, lastu bi haruriya, ni ba haruriya ba ce, walakin ni as'alu, tambaya kawai nake, fatawa na zo nema.
Aisha sai ta ce kana kunna yusibuna dhalika fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-sala. Hakan na samun mu, ma'ana al'ada ta zo mana, mu yin sallah, mu yin azumi. Ma'ana kenan mace mai al'ada ba ta sallah, ba ta azumi. Fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-salah. Sai a umurce mu da murama azumi, amma ba a umurtar mu da murama sallah. Dan haka mace da take al'ada haramun ne ta yi sallah don ba ta cikin tsarki, kuma haramun ne mijinta ya kusance ta da saduwa. Amma ya halatta su kwanta a ɗaki ɗaya, a gado ɗaya, a ƙarƙashin mayafi ɗaya. Ya halatta ya rungume ta, ya halatta ya sumbance ta, ya halatta ya yi komi da ita, komin da miji yake yi wa matar shi in ban da saduwa. Haka aka samu wani almajirin Aisha ya tambayi Aisha, ya ce da ita, ma ya hillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya ha'idun? Me ya halatta ga namiji game da matar shi idan tana al'ada? Tambayar da tabi'in ya yi mata kenan. Don kafin ya tambaye ta sai da ya ce mata, ina so da ya tambaya amma ina jin kunyar kiyake Aisha. Aisha sai ta ce, salma badalak, ka tambayi duk abin da kake so, aini uwarka ce. Ina fata mun fahimta. Shine sai ya tambaye ta ya ce, ma ya hillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya ha'id? Me ya halatta ga namiji game da matar shi a sa'ad da take al'ada? Aisha sai ta ce, kullu shay'in illa nikah. Ya halatta yayi komi da ita in ban da saduwa, saduwar ta farji. Ya halatta kenan ya rungume ta, ya halatta su kwanta mayafi ɗaya, ya halatta a yi kiss, a yi sumbanta, ya halatta ta dafa mishi abinci, ya halatta, ya halatta. Kaɗai abin da bai halatta ba shine ya sadu da ita ta farji. Ina fata da ma mun fahimta. Don haka haramun ne namiji ya sadu da matar shi tana al'ada. Har hadisi ya tabbata cewa duk namijin da ya kuskura ya kusanci matar shi tana al'ada, kafarar wannan laifin ya yi sadaka da wato dinari 1 ko dinari 2. Haka hadisin ya zo, dinari 1 ko dinari 2. Malamai suka ce sai ya auna nawa ne kuɗin dinari a yanzu, ya kiyasta dinari a kiyasi na kuɗi sai ya sadaka da shi. Nawa ne rubu'u dinar a bana? Rubu'u dinar ya kai dubu nawa? 13 da nawa? 13,000 da 'yan ɗaruruwa, 2 times 4. 50,000 ko? To kaga rubu'u dinar in ka ruɓanya shi so huɗu zai zama 50,000 da wani abu. To annabi ya ce lallai ne in har ka kuskura ka sadu da matarka tana jinin al'ada, to ka ba da dinari 1 ko dinari 2. Haka ya zo da au option guda biyu, ma'ana dinari 1 ko 2. Malamai suka ce ga mawadaci ya ba da dinari 2, ga talaka ya ba da dinari 1. Da haka kai talaka ka kusanci matarka tana al'ada, to 50,000. 50,000. Na fata mun fahimta. To kaga sai ka zauna lafiya kenan. In kuma kana da sha'awa mai ƙarfi da baka iya jurewa, to shikenan sai ta yi haƙuri ka ƙaro aure. Ina fata mun fahimta. Don haka tana al'ada ta yi ta al'ada ta, kai ma ga matarka sai ka tafi ku je ku yi ta abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muku. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. To sai mu dawo mu ci gaba daga inda muka kwana ko? Dama muna tafsirin aya ta 59 a cikin Suratun Nisa'i, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Malam ɗan maimaito mana ayar kafin mu ɗora mu ci gaba. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Imam Ahmad, ma'ana in ka so ka tattara suka ce aljama'a illa Ibn Majah, dukkan waɗannan malamai sun ruwaici hadithi athari daga sahabi Abdullahi dan Abbas, yake cewa annahu qala, Ibnu Abbas ya ce nazalat ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fi Abdullahi ibn Hudhafa ibn Qais ibn Adi as-Sahmi. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan ayar ta sauka ne game da kissar Abdullahi dan Hudhafa, Abdullahi dan Hudhafa dan Qais dan Adi as-Sahmi. إذ بعثه رسول الله صلى الله عليه وسلم في السرية، أسأد النبي صلى الله عليه وآله وسلم ya aike shi a wata tawaga ta yaƙi. Annabi ya naɗa wata tawaga ta yaƙi, ya ɗora musu Abdullahi ɗan Hudhafa ɗan Qais as-Sahmi a matsayin kwamanda, a matsayin shugaba. Annabi sai ya tura su. Wannan ayar ta sauka ne game da wannan ƙissa ta Abdullahi ɗan Hudhafa. Haka aka ruwaici wannan ƙissa a taƙaice, kuma haka aka ruwaito ta da cikakken lafazi a matsayin sababi na saukar wannan ayar. Daga cikin malaman da suka ambaci wannan athari a matsayin sababi na dalilin saukar wannan ayar akwai al'imamu Tabari da al'imamu Baghawi a littafin shi Ma'alimu Tanzil, da Ibn al-Arabi a cikin Ahkamul Qur'an, da al'imamu Qurtubi da Ibn Kathir da al'imamu Ibn Ashur a cikin littafin shi, tafsirin shi mai suna At-Tahrir wa Tanwir. Haka suka ruwaici wannan athari daga Ibnu Abbas a matsayin dalilin saukar wannan ayar. Sannan wannan athari da aka ruwaito daga Ibnu Abbas, an ruwaice shi ta wata hanya daban daga sahabi Aliyu dan Abi Talib da cikakken lafazi, wanda lafazin yana bayyana asalin dalilin saukar ayar. Ga abin da Sayyidina Aliyu yake cewa: بعث النبي صلى الله عليه وآله وسلم سرية. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aike da wata tawaga ta yaƙi. Fasta'mala alaiha rajulan min al-ansar, sai ya ɗora kwamandanci da jagorancin wannan tawaga a hannun wani mutum daga cikin mutanen Madina. Haka ya zo a riwayar Sayyidina Ali, rajulan min al-ansar. A lafazin Abdullahi dan Abbas sai ya ce Abdullahi ibn Hudhafa. Kenan sai ya zama rajulan min al-ansar wanda ya zo mubhaman, ya zo da sakayan suna a riwayar Aliyu dan Abi Talib. A riwayar Ibn Abbas shine Abdullahi ibn Hudhafa ibn Qais as-Sahmi. Ina fata mun fahimta. Annabi ya ɗora musu wannan sahabi a matsayin shugaba, wa amarahum an yuti'u. Annabi ya umarce su da su yi mishi da'a, su yi mishi biyayya. To ana cikin tafiya, faghadiba, sai suka yi mishi wani abu da ya fusata shi, suka ɓata mishi rai. Faƙala, sai shi wannan Abdullahi dan Huzafa ya ce: "Alaisa amarakum annabiyyu sallallahu alaihi wasallama an tuti'uni?"
Ashe ba annabi ya umurce ku da ku yi mini da'a ba, ku yi min biyayya ba? Qalu bala, suka ce i, ko shakka babu annabi ya umurce mu da mai maka biyayya. Qala, sai wannan sahabi shugaban tafiya ya ce da su, fajma'u li hataba, a tattara min itace, a taro kirare, a tara itatuwa. Fajama'u, aka je aka bi daji aka tattaro itace aka tara. Faƙala, ya ce da su, auqidu naran, ku kunna wuta. Fa'auqaduha, sai aka kunna wuta. Faƙala, sai ya ce da su, udkhuluha, ku shiga wutan. Kun fahimci manufar shimfiɗar da ya aɗa su? Ashe annabi ba ya umarce ku da ku yi min ɗa'a ba? Suka ce i. Ma'ana yanzu introduction yake, akwai umarnin da zai ba su kenan. Don haka a tafi a tattaro itace, aka yi mishi ɗa'a aka tattaro. Ku kunna wuta, suka kunna. Ku shiga, udkhuluha. Fahammu, har sun yunkura za su shiga wutan saboda biyayyar da annabi ya umarce su da su yi mishi. Fahammu, sun yunkura za su shiga wutan. Waja'ala ba'duhum yumsiku ba'dha, sai sashen su ya riƙa riƙa sashi, wannan sai ya riƙe wannan, kai eh shiga za ka yi, kai dan tsaya mana, shiga za ka yi kai ma. Yumsiku ba'dhum ba'dha wa yaquluna, sai suka riƙa cewa da su junansu, fararna ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam minan nari, ai mun gudo mun taho zuwa ga annabi ne don mu guje wa wuta a lahira. To ta yaya za a yi kuma yanzu ga wuta tun a duniya a ce mu shiga? Don mu guje wa wutar lahira muka zo muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma anya ma shiga wuta yanzu muna ganinta. Fama zalu, ba su gushe ba a haka suna ta tattaunawa, wani na riƙe wani, ba su dai shiga ba ɗin, hatta hamudatin naru, har sai da wutar ta mutu. Da kuma mutuwar wutar tana mutuwa, fasaka na ghadabuhu, shi ma sai fushin shi ya sauka, sai ya haƙura. Ina fata mun fahimta. To bayan an dawo, fabalaga ko fabalaga zalika ko fabalaga nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labari ya isa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faƙala, annabi sai ya ce da su, law dakhaluha ma kharaju minha ila yawmil qiyama. Annabi ya ce da sun shiga wannan wutar da wannan shugaba nasu ya umarce su da su shiga, da ba su fita daga cikinta ba har zuwa tashin alƙiyama. Annabi ya ce at-ta'atu fil ma'ruf, ana yin da'a ne cikin abin da yake sananne a shari'a, cikin abin da yake ba sabon Allah ne da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce qala Abu Umar Ibnu Abdulbarri, Ibnu Abdulbarri Annamari, Allah ya gafarta mishi, ya ce wa kana fi Abdullahi ibn Hudhafa du'abatun ma'rufa. Wannan sahabi da annabi ya ɗora wa sahabbai cewa su yi mishi biyayya, ya kasance yana da wata ɗabi'a, ɗabi'a ta yawan wasa. Yana da ɗabi'a ta yawan wasa. An fahimta? Du'abatun ma'rufa. Wa min du'abatihi, yana daga cikin yawan wasa, kasratu mizahihi kenan. Aka ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amarahu ala sariyatin, annabi ya ɗora shi akan tawagar yaƙi, ya ɗora shi akan ya tafiya shugabance su. Fa amarahum an yajma'u hataban, sai Abdullahi dan Huzafa ya umarce su da su tattara itace, su tattara kirare, wa yuqidu naran, su kunna wuta. Falamma auqaduha amarahum bitaqahhumi fiha, bayan sun kunna wutar sai ya umarce su da su shiga cikinta. Fa abau, sai suka ƙi shiga. Fa qala lahum, sai ya ce da su, alam ya'murukum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi ta'ati, ashe annabi ba ya umarce ku da ku yi min da'a ba? Wa qala, har ma annabi ya ce, man ata'a amiri faqad ata'ani, wanda yayi wa shugabana da'a, haƙiƙa ni ne mishi da'a. Faqalu, sai suka ce, ma amanna billahi wattaba'na rasulahu illa linanjuwa minan nari.
Ai ba mu yi imani da Allah ba, ba mu bi manzon Allah ba sai dan mu tsira daga wuta. Don haka ya za a kace mu shiga wuta? To labari da ya kai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce fasawwaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi'lahum. Annabi sai ya tabbatar da abin da suka yi, matakin da suka ɗauka na ƙin yi wa wannan shugaban biyayya cikin saɓon Allah. Annabi sai ya daidaita wannan matakin nasu, ya ce sun ɗauki mataki na daidai. Wa ƙala, Annabi ya ce, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu da'a ga wani abin halitta cikin abin da yake saba wa mahalicci ne. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, la wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Wannan hadisi malamai suka ce wa huwa hadithun sahihul isnadi mashhur, hadisi ne da ke da isnadi ingantacce, isnadi wanda yake ya shahara. To kun ga tambayar da muka amsa ta ƙarke, mijin da ke kusantar matar shi a sa'ad da take jinin al'ada, ko shakka babu bai halatta ta yi mishi da'a ba, don Allah ya hana. To kada ya ce aike an ce mace ta yi wa mijinta da'a, yi mishi da'a. A'a, sai a ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ka'ida ce wannan, babu da'a ga abokin halitta cikin abin da yake saba wa Allah mahalicci ne. Ina fata mun fahimta. Ku kalli hadisin da Ibnu Abdulbar ya ce wa kana fi Abdullahi ibn Hudhafa du'abatun ma'rufa. Kasratul mizah, yawan wasa. Yawan wasa yana daga cikin abin da ke sababar da matsala hatta tsakanin mutane. Yawan wasa, kasratul mizah. Dan wasa wani lokaci ba a hana wasa ba a musulunci, amma yawan ba'a, yawan wasa, yawan wargi, to yakan sababar da rena junanku, ku rena juna. Yakan sababar da ka yi umarni cikin wasa a yi maka biyayya, ya zan umarnin kuma saɓon Allah ne. Yawan wasa yana sababar da matsala. Wani abu ya faru, wani matashi, irin wannan yawan wasa yana sarƙawa tsakanin shi da abokan shi. Yawan wasa, wasa, wasa. Ranar sai suka tafi kogi, suka tafi kurme. Ana cikin yin wasa a cikin ruwa, ana kurme, shikenan sai a cikin abokan shi sai ya nutse ya taso. Da ya taso sai ya ce wa abokan shi, ku taimake ni, ku taimake ni, zan mutu. Da yake sun saba wasa, sai suka ɗauka wasa ne. Shikenan ya suka ƙyale shi kawai, aka ci gaba. Shikenan an gama, sai aka neme shi aka rasa. Aka yi ta nema, sai bayan kwana ɗaya washe gari aka ga gawar shi ya rasu. Sun ɗauka wasa yake yi. Yawan wasa matsala ne jama'a. Mafi ƙarancin abin da ke faruwa tsakaninku idan akwai yawan wasa, yakan sa ku rena junanku. Yakan sa in abokinka ya zama shugaba, sai kaga in ya bada umarni, haba wane ne fa, haba wane ne fa, ɗakin mu ɗaya fa, haba tare muka yi wasan ƙasa, tare muka yi kaza, tare muka yi kaza. Sai ka ƙi bin umarnin shi bayan shugaba ne a kanka, yana da haƙƙin kai mishi biyayya. Yawan wasa matsala ne jama'a, mu kiyaye. Ko mun fahimta jama'a? To wannan hadisi yana daga cikin hadisan da suka malamai suka yi hujja da shi akan dalilin saukar wannan aya. Kuma ko shakka babu wannan aya dalilin saukarta daga ciki akwai wannan hadisi da riwayoyin shi kamar yadda muka ji. Ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi wa ulul amri daga cikin ku da'a. Yanzu kaga in an kalli sababin nuzul na ayar, za mu fassara ulul amri da me? Al'umara'u, shugabanni ake nufi banda malamai. Dan ai sababin nuzul ɗin, dalilin saukar ayar, akan wa yake magana, malamai ko shugabanni? Akan shugabanni ne. Yana daga cikin dalilan da Ibnu Jarir ne Tabari ta sa ya karkata akan ulul amri ana nufin shugabanni ne kadai.
Amma malamai sai suka ce ko da yake ita ayar nazalat bi sababin, ta sauka ne tare da sababi, sababin shine da'a ga shugaba, to amma ba za a taƙaice ma'anar ayar akan sababinta ba, bisa ga ka'idar al'ibratu bi umumin lafz la bi khususis sababi. Tare da cewa an samu Alƙur'ani da kanshi ya tabbatar da ulul amri su ne malamai. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi ahla zikiri in har ba ku sani ba, ku tambaye su, in sun ba ku amsa ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya. Su waye ahlu zikiri? Su ne malamai. Ina fata mun fahimta. Sannan a wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da sun mai da al'amari zuwa ga manzon Allah, walau radduhu ila rasul, da sun mai da al'amari zuwa ga manzon Allah, wa ila ulil amri minhum, da sun mai da al'amari zuwa ga ulul amri daga cikinsu. Sai ce me? La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To da waɗannan ulul amri ɗin da sun san haƙiƙanin ma'anar abin da aka tambaye su akai, da sun yi musu bayani. Malamai suka ce wannan ayar tana tabbatar da ulul amri a nan al'ulama, malamai, don su ne suke karanta Alƙur'ani, su karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fito da hukunci su bayyana wa al'umma. Don haka sai ya zama ikhtiyar da Ibn Jaririn Tabari ya tafi akan ulul amri a nan cewa malamai da shugabanni, shi ma ita ma fuska ce wacce take da ƙarfi. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zama ulul amri a nan malamai da shugabanni. Malamai su karanta wa al'umma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a Ƙur'ani da hadisi. Shugabanni masu mulki su ɗora al'umma akan abin da malamai suka karantar. Ina fata da ma mun fahimta. Don haka wannan shine ulul amri ɗin. Don haka sai ya zama ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, wa ulul amri minkum al ulama wal umara'u. Sai ya zama ayar ba za a taƙaice ma'anarta akan dalilin saukarta ba, bisa ga ka'idar al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Ana lura ne da lafazin ba da dalilin da ya ja saukar lafazin ba. Dalilin da ya ja saukar lafazin kam da'a ce ga shugaba, shine Abdullahi dan Huzafa, amma lafazin ya tanawalul ulama wal umara'a. Ina fata mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in har kuka yi jayayya, kuka yi cene na ce a cikin wani abu, ma'ana ku mutane, ku musulmi, malamai da ɗalibai, shugabanni da malamai, malamai da malamai, shugabanni da shugabanni, idan kuka yi jayayya cikin wani al'amari na addini, shine fa in tanaza'tum fi shay'in. Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul, ku mai da wannan saɓani da kuka yi zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai da saɓani zuwa ga Allah, mai da shi zuwa ga littafin Allah Alƙur'ani. Mai da saɓani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in yana raye a je gurin shi hukunci a yadda da hukuncin, in ya rasu a mai da hukunci zuwa ga sunnar shi, a saurara a ji mai hadisan annabi suka faɗi, abinda suka faɗi wajibi ne a ɗauka a yi aiki da shi. Shine farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da ranar alkiyama. Malamai suka ce alakanta haka, wato alakanta imani da Allah da ranar alkiyama, yana da alaka da yadda da mai da hukunci zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana alamar imani da Allah da ranar alkiyama Shine in an yi saɓani, a mai da wannan saɓanin zuwa ga Allah, a mai da shi zuwa ga Alƙur'ani, a mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a mai da shi zuwa ga hadithan Annabi ingantattu. To wannan alama ce ta wanda ya haka ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama. Malamai suka ce duk wanda bai yarda da haka ba, to imanin shi ya samu matsala. Wa man lam yarda bi dhalika ikhtalla imanuhu. Duk wanda bai yarda da haka ba, to imanin shi ya samu matsala. Shine baka yadda a maida hukunci zuwa ga Alqur'ani ba, baka yadda a maida hukunci zuwa ga sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to wannan imani naka kam ya samu matsala. Allah ya ce zalika khairun, hakan shi kadai ne alkhairi, mai da abin da malamai da musulmi da shugabanni suka yi saɓani a cikin shi zuwa ga Allah da manzon Allah, yin haka shi kaɗai ne alkhairi. Wa ahsanu ta'wila, kuma shi ya fi tabbatar da kyakkyawar makoma a wurin Allah. Idan ba ku manta ba, a tafsirin da muka yi, fassarar da aka yi wa ulul amri ikhtiyar na al-Imam Tabari da ya ce shugabanni ake nufi, mun karanto hadisai da ayoyi da ke wajabta wa musulmi yin da'a ga shugaba. Ai mun karanto su a jiya ko? To sannan mun karanto hadisai waɗanda suke tabbatar da wajabcin musulmi ya yi da'a ga Allah da manzon Allah. Da'a ga manzon Allah da'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda ya zan yana ganin ba daidai ne a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a ba cikin bin sunnar shi, to wannan ko shakka babu yana ganin bai halatta a yi wa Allah da'a ba. Don haka duk wanda ya ƙi yi wa Annabi da'a, to Allah ya ƙi yi wa da'a. Haka duk wanda ya yi wa Annabi da'a, to Allah ya yi wa da'a. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Don haka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama biyayya wajibi ne, yi wa sunnar Annabi biyayya wajibi ne. Mun karanto hadisai da ayoyi a jiya waɗanda suke tabbatar da wajabcin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama biyayya. Fa'idar da za mu koya a cikin wannan ayar, wajabcin wujubu ta'atillah. Wannan ayar tana karantar da musulmi wajibi ne kai musulmi ka yi wa Allah da'a. Wa in khalafa al-hawa wal waqi', ko da abin da Allah ya umurce ka da ka aikata ya saba wa son zuciyarka, ya saba wa son ranka, ya saba wa abin da kake iya gani a zahiri, Allah sai ya ce yi biyayya, to wajibi ne ka yi biyayya a cikin wannan abin da ko da bai maka daɗi ba, ko da bai daidai da abin da kake so ba, ko da ya saba wa abin da kake gani a zahiri, to wajibi ne ka yi wa Allah biyayya a haka. Don haka ashe yi wa Allah biyayya kaɗai cikin abin da ya dace da san rai, da saba wa Allah cikin abin da ya saba wa son zuciya, to a can ma ashe ba biyayya kai wa Allah ba, ka yi biyayya ne ga abin da ya dace da son zuciyarka. Don haka kenan idan ya zama a cikin umarnin Allah kana zaɓen wanda ya dace da son ranka, kana aje wanda bai dace da son zuciyarka ba, to a wancan ɗin ma ba Allah kai wa biyayya ba, ka bi son zuciyarka ne. Dan da bai dace da son zuciyarka ba, da ba za ka bi umarnin na Allah ba. Don haka wannan ayar tana nuna mana wajabcin musulmi, wajabcin kowane bawa ya sallama wa Allah, ya yi wa Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Wannan abin ya dace da son zuciyarka ko bai dace ba, wajibi ne ka bi Allah. To sannan fa'idar da za mu koya ta biyu, wujubu ta'atir rasul istiqlalan. Wajibi ne a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗa'a da biyayya istiqlalan, ɗa'a ta musamman. Me ake nufi da istiqlalan? Shine yadda Allah Maɗaukakin sarki in yayi umarni a cikin Alƙur'ani za ka bi wannan umarnin. Haka idan Annabi ya umarni a cikin hadisi Ko da ba a samu aya ta goya wa hadisin baya ba, in dai hadisin ya tabbata, wajibi ne a yi wa manzon Allah biyayya. Shine istiqlalan. Ina fata mun fahimta. Wa anna ta'atahu ka ta'atillahi ta'ala, kuma lallai yi wa annabi da'a daidai yake da yi wa Allah Maɗaukakin sarki da'a. Wajihin da ta sa hakan ya bayyana a cikin ayar shine i'adatul amili bi lafzihi. Ku dubi yadda aka maimaita lafazin ati'u a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka faɗi ati'u a haƙƙin Allah, hakan na nuni akan ana yi wa Allah ɗa'a istiqlalan. Haka aka maimaita lafazin ati'u a haƙƙin annabi, hakan sai ya bayyana ana yi wa annabi ɗa'a istiqlalan, irin yadda ake yi wa Allah ɗa'a. Amma a haƙƙin shugabanni, su ba a yi musu ɗa'a ce cikin abin da yake ɗa'ar Allah ne da manzon Allah. Shi yasa ba a maimaita lafazin ati'u a haƙƙinsu ba. Ina fata mun fahimta. Ka karanta Ibnul Qayyim, za ka ga wannan fa'idar ya yi sharhinta dalla-dalla. Ina fata mun fahimta. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ba a ce wa ati'u ulil amri ba. Sai ayar ta fa'idantar da cewa ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta'a istiqlalan. Ina ma'anar istiqlalan? Idan sunnar annabi ta zo da wani hukunci, hukuncin da Alkur'ani bai zo da shi ba, to za a bi wannan hukuncin a ɗauke shi a yi aiki da shi irin yadda hukuncin inda a ƙur'ani ya zo za a ɗauke shi a yi aiki da shi. Ina fata mun fahimta. Idan Alƙur'ani ya zo da wani hukunci, sunna sai ta zo da ƙarin hukunci akan wanda Alƙur'ani ya zo da shi, to yanzu wannan hukuncin na sunna za a ɗauke shi a yi aiki da shi kamar yadda za a yi aiki da hukuncin da Alƙur'ani ya zo da shi. Shine ma'anar ana yi wa annabi ɗa'a istiqlalan. Ina fata mun fahimta. Abin nufi da ɗa'a istiqlalan shine in dai hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to bin wannan hadisin ake yi, ɗaukar shi ake a yi aiki da shi, sawa'un ƙur'ani ya zo ya tabbatar da shi ko ita sunnar ta zo da ƙarin hukunci ne akan wanda ƙur'ani ya zo da shi. Bar ne mana misali. A baya mun wuto ayoyin da suke bayyana matayen da musulunci ya haramta musulmi ya aura. Alƙur'ani ya bayyana mana: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, har zuwa inda Allah ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf inna Allah kana ghafurar rahima, wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum. To daga nan ayoyin suka ƙare bayani game da nau'in matan da ya haramta kai musulmi ka aura. Sunna sai ta zo da ƙarin bayani. Sunna sai ta zo da bayyana haramcin an yujma'ul mar'atu baina ammatiha aw khalatiha, a auri mace a haɗa ta kishi da yar ubanta ko ƙanwar ubanta, yar uwarta ko ƙanwar uwarta. Ma'ana haramun ne ka auri mace kuma ka auri yar ubanta ko ƙanwar ubanta, wan ubanta ko ƙanwar ubanta, ma'ana gwaggwanta ko innarta. Kaga sunna ce ta zo da ƙarin hukuncin da Alƙur'ani ya zo da shi. To wajibi ne a karɓi irin wannan, don hukumun rasuli ka hukumil kitabi, hukuncin annabi ta wurin bi da ɗauka da aiki da biyayya da wajabcin sallamawa daidai yake da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka wannan yana daga cikin fa'idar da za mu koya a cikin wato asalin wannan ayar. To sannan wannan ayar tana tabbatar mana da wujubu raddil umuril mutanaza'u fiha ila Allah war rasuli. Duk al'amarin da musulmi suka yi saɓani a cikin shi duka, wajibi ne a mai da wannan saɓani zuwa ga Allah da manzon Allah, ma'ana a mai da shi zuwa ga Alƙur'ani da sunna.
Don wannan saɓanin yana da hukunci a cikin Alƙur'ani. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani a cikin shi, to yana da hukunci a wurin Allah. Don haka in kun yi saɓani, wajibi ne a dawo da wannan saɓanin, a gwada shi da littafin Allah, a gwada shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mai da shi zuwa ga Allah, mai da shi zuwa ga Alƙur'ani, mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mai da shi zuwa ga annabi in yana raye. In annabi ya rasu, a mai da hukuncin zuwa ga wato asalin sunnar annabi. Wannan malamai suka ce wa hadha min muqtadayatil imani. Mai da hukunci zuwa ga Alkur'ani da sunna yana daga cikin abubuwan da ke hukunta imanin mutum. Matuƙar kayi imani da Allah, to in saɓani ya faru, za ka ji ka yadda a mai da wannan saɓanin zuwa ga Alkur'ani da sunna. In kuwa har ka ji kai fa san baka yadda ba, kai fa wannan littafin fa zai maka zalunci, ba zai ma adalci ba, ita fa wannan sunnar fa tana da ɓangaranci, to wallahi malamai suka ce tuni imaninka ya warware, ka bar musulunci. Ina fata jama'a mun fahimta. Don haka malamai suka ce wannan ayar dalili ne daga cikin dalilai da ke tabbatar da wujubun ruju ila alkitabi was sunna la ila ghairiha min alqawanin. Wajibi ne musulmi su dawo zuwa ga Alqur'ani da sunna, a maido da tunaninsu zuwa ga Alqur'ani da sunna. Dawowa zuwa ga Alqur'ani da sunna, koyansu da mutunta su da sanin ma'anoninsu da aiki da su da kai hukunci zuwa gare su. Dawo da musulmi zuwa ga Alkur'ani da sunna, wannan wajibi ne. Sannan wajibi ne maido da hukunci zuwa ga Alkur'ani da sunna, ba zuwa ga wasu ƙa'idodi da wasu suka gindaya wa kansu ba. Ƙa'idodi ne na ƙasa, ƙa'idodi ne na jiha, ƙa'idodi ne na Turawa, ƙa'idodi ne duk wata ƙa'ida da aka mai da hukunci zuwa gare ta ba Alƙur'ani da sunna ba, to wannan kan mai da wani hukunci zuwa ga wani Alƙur'ani da sunna, malamai suka ce warwarewar imani ne. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Ayar a taƙaice tana bayyana mana tahrimu tahakumi ila ghairillahi wa rasulihi. Haramun ne kai hukunci zuwa ga wani Allah, zuwa ga wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ayar take karantarwa kenan. Ko kun fahimta da kyau jama'a? Za mu zo mu ƙara bayani dalla-dalla a cikin ayoyin da za su biyo gaba, don suna ƙara tabbatar da wannan. Wani zai tambaya ya ce, to ina hukuncin kotuna waɗanda suke ake kai hukunci ko ake kai ƙara, ko kuma dokokin da ake attahakumu ilaiha, ake kai hukunci zuwa gare su, ko dokoki na ƙasa, ko dokoki na mata, ko dokoki na yara, Child Right Act, ko dokoki na 'yan kasuwa, ko dokoki na ma'aikata, ko dokoki na 'yan fensho, ko dokoki na kaza, ina hukuncin attahakumu ilaiha? Malamai suka ce sam bai halatta ba, haramun ne. Da hukuncin waɗannan ayoyin da muke karantawa da waɗanda za mu ci gaba da karantawa. Wannan ke nuni akan wajibi ne akan shugabanni musulmi tsayi da dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan wajibi ne akan su. Wajibi ne tsayi da dokokin Allah, Alƙur'ani da sunna, da gwargwadon yadda suke. Ya rage ya ce demokrasi ake yi, ya rage ya ce kaza ake yi, shi ya ba shi ya sa bai samu damar tsayi da dokar Allah ba, wannan kam zai tafi bayani a gaban Allah. Amma in dai kai shugaba ne, shugaba ne ko na ƙasa ko na wata jiha ko na wata majalisa, in dai kai musulmi ne a jihar ka, kai musulmi ne shugaba a territory ɗinka inda kake da iko, wajibi ne ka tsaye da hukuncin Allah. Wajibi ne ka tsaye da hukuncin Allah, kai attahakumu ilal kitabi was sunna. Wannan yana daga cikin abin da yake wajibi.
Sannan kai hukunci ga wani Ƙur'ani da sunna haramun ne jama'a. Ina fata jama'a mun fahimta. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Za mu dawo, ku riƙe mana wannan gabar, za mu dawo mu waiwayi game da ita sunna ɗin nan. Za mu tattauna game da nau'in mutanen da suka ture sunna, suka yi faɗa da sunna, suke ganin sunna ba a bar abi ba ce, sunna ba a iya addini da ita, ba a bin manzon Allah a cikin sunna. Za mu zo mu waiwayi waɗannan, za mu ji cewa nau'in mutane biyu ne. Akwai waɗanda suke kafirai ne daga cikin mu'tazilawa, ma'ana waɗanda suka ture sunna raddan mutlaqan, suka ce Alƙur'ani ya wadatar da mu, ba sai an bi wani abu ba. Ai Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Ai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minuna. Dan haka sai su ce hadisai duk ƙarya ne, su ƙaryata hadisai, su yi wa marwaita hadisai sharri, su yi ƙage, su yi ƙazafi, su riƙa yi musu ba'a, su ne musu izgilanci. Ya ka ji an ce ai wai wani ya ruwaito wani hadisi, wai sunan shi Tirmizi, ka ji wani Tirmizi kamar wani ɗan dambe. Haka suke wa malaman hadisi izgilanci. To za mu zo mu waiwayi waɗannan mutanen, har yanzu suna nan, su ne mu'tazilawa 'yan ƙalaƙatu. Sun kafi tun a da, malaman farko sun yi faɗa da su, sun yi musu raddin bid'arsu, kuma har yanzu suna nan suna yaɗa wannan guba tasu ta bid'a. Za mu dawo mu waiwayi kansu, mu waiwaye su insha Allah ta'ala. Za mu ji suwaye, wasu hanyoyi suke bi, me tarihinsu. To sannan za ku zo ku ji waɗanda suka ture sunna, waɗanda suka ture sunna bi mujarradil aqal, sun ki amfani da sunna ko suna ganin sunna ba a hujja da ita saboda ta saba wa hankali. Waɗannan akwai waɗanda ake kiransu da mustashriqun, waɗanda aka fi saninsu da orientalist a yau, 'yan boko aƙida, 'yan boko ba addini, su ne orientalist, waɗanda suna addini amma fa suna ƙoƙarin justifying addini da abin da Turawa kafirai suke a kai. Shine duk abin da Turawa suka kawo, to su sun ɗanyi haka wani justification, sun ɗanyi gyare-gyare a cikin addini don a tafi da tunanin Turawa. Don haka za ka tadda su musulmi ne, amma suna da'awar gender equality, da'awar daidaiton jinsi. Za ka tadda su musulmi ne, amma suna da'awar daidaita rabon gado tsakanin kason namiji da kason mace. Suna da'awar musulmi ne, amma suna ganin mace ma za ta iya yin shugabanci. In aka ce ga hadisin Abubakar ta, sai su ce hadisin nan ahad ne, ai ahad kuma ba a aiki da shi. Kaga raddu sunnata kenan, sun ture sunna saboda hankali ya saba wa hankalinsu, ya saba wa demokradiyyarsu. Ƙoƙari suke su justifying addinin Musulunci da abin da kafirai suke a kai. Don haka duk abin da Turawa suka kawo, ko a tsarin mulki, ko a siyasa ta gudanarwa, ko a tsari na rayuwa, ko zamantakewa, ko a abin da ya shafi abinci ko sutura ko aure, sai sun yi ƙoƙarin a addini ma sun samo ma wannan abin mashiga, sun nuna ai daidai ne. In akwai wani dalili na hadisi da ya zo a addini da ke bayyana haramcin haka, sai su ture wannan hadisin, sai su danne shi, sai su daƙile shi. To za mu zo za mu waiwayi waɗannan mutanen insha Allahu ta'ala. Suna nan a cikin ƙungiyoyi na addini, suna nan a jami'o'i, suna nan a makarantu, kuma za su bayyana maka sun ma fi ka kishin addini, sun fi ka san addini, amma fa ba wani abu suke yi wa addini ba sai rusa addinin Musulunci da da'awar hadithin ai ahad ne, ai hadithin mutum ɗaya ne. In ka tambaye shi me hadisi ahad, shi ma bai sani ba. Lakkana fatuluqina, lakkana mishi aka, shi ma sai ya ɗauka. Me hadisi ahad? Ya ce hadisin mutum ɗaya. Sai ka tambaye shi aina aka taɓa cewa hadisi ahad shine hadisin mutum ɗaya? A wani ilimi na hadisi, a ina aka ce hadisin ahad shine hadisin khabarul wahid?
Kuma a ina aka ce hadisin mutum ɗaya ma ba a aiki da shi? Da hadisin mutum ɗaya, jama'a, fa aka fuskanto da dukkan al'umma daga kallon Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, da hadisin mutum ɗaya. Hadisin na nan a cikin Bukhari. Suna sallah suna kallon Baitul Maqdis, wani ya zo da labari ya ce unzila ala nabi sallallahu alaihi wasallam alquran, an yi wa annabi wahayin alqur'ani a jiya, an umarce shi da ya fuskanci alƙibla. Nan take dukkan sahabbai suka waigo suka kalli alƙibla da labarin mutum ɗaya. To a ina aka ce maka khabarul ahad shine hadisin mutum ɗaya? Kuma wa ya faɗa maka hadisin mutum ɗaya ba aiki da shi? Har suka ƙirƙiri wata bid'a a addini, bambance furu'uddini wa usuluddini. Sai a ce ga masail na aƙida waɗannan daban, ga masail na fiƙihu da tarbiyya waɗannan daban. Don haka idan masail ne na aƙida ba a hujja da hadisi sai mutawatir, ba a hujja da ahad. Idan a fiƙihu ne ana hujja da ahad, ana hujja da mutawatir. Wannan tafsilin shi kanshi bid'a ne. To wannan ya kai su kuma ga ture sunna, mafi yawancin sunna. Don in ka kasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashi biyar, kashi huɗu ahad ne. To kenan idan kai da'awar ba a aiki da hadisi ahad, to ka ture mafi yawancin hadisan manzon Allah kenan. Kamar ka ce ka ture kashi biyu na addinin musulunci kenan. A ƙarƙashin wannan ka yi inkarin matsalar dawowar Annabi Isa, don hadisi ahad ne ya tabbatar. Azabar kabari hadisi ahad ne ya tabbatar. Kaza hadisi ahad. Da wannan ne za ku ji waɗannan mutanen suna inkarin mafi yawancin al'amura na addini. Sai ka ga yana da'awar addini, yana da'awar sanin addini da kishin addini, amma duk abin da aka kawo sai ce kaza ƙarya ne, kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne. To wannan yana daga cikin raddu sunnati bi mujarradil aqli, ture sunna dan ya saba wa hankali ko da da'awar sunnar ai ahad ce. Za mu dawo mu waiwaye ta insha Allahu ta'ala, sai mun kammala karanta waɗannan ayoyin waɗanda suke tabbatar da kai hukunci zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sa'an nan sai mu waiwayi waɗancan mutane mu tabbatar da hujjiyatu sunna, sunna hujja ce a addinin musulunci. Sannan mu tabbatar da sunnar mutawatiratan kanat am ahad, sunna mutawatira ko ahad, duka hujja ne a addinin musulunci. To sa'an nan sai mu yi raddin waɗancan mutane waɗanda suke da'awar addini ba da sunna ba. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu dace. Kasantuwar ƙurewar lokaci, nan ne za mu kwana, sai gobe in Allah ya kai mu. Nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.